Da al'ummu akan sha'anin mace, wanda muka faɗi cewa muka faɗi sifofi waɗanda su ne sifofin mace waɗanda suke marasa kyau a karatun da ya gabata. A yau da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu yi magana ne akan mace da siffofinta irin na mala'ika, halaye na gargaru waɗanda suke masaluwa ga mace ta zama ta gari, ko mace za ta siffantu da su, ta zama mace ta gari. Halaye ne waɗanda ba su kasa ma halaye 110 ba. Daga cikinsu wasu halaci ne, waɗansu kuma ayyuka ne. Idan mace ta siffantu da waɗannan halayen ko ta aikata waɗannan ayyuka waɗanda ba su kasa ma ƙwara 110 ba, to shi kenan tana iya ɗaga kambi na cewa ta zama mace ta gari. Jarabawa ce mai faɗin gaske, domin tsallake waɗannan baƙaƙen hijaban ƙwara 110 aiki ne babba. Macen da ake itibari da hali na mala'ika wadda ake iya kalla a matsayin mata ta gari, to wannan mata tana buƙata ta samu halaye ɗai-ɗai-ɗai har halaye da kuma sifofi har ƙwara 110. Mace ta gari ita ka taji ala ra'sil malik. Mace ta gari kaman kambi ne a bisa ga kan basarake. Kullama ra'aha qarrat aynuhu. Duk sanda mai ita ya ganta, idanuwansa sai su yi sanyi, sai ya ji daɗi. Ita ba musiba bace ga mijinta, ba mace bace wadda kafin mijinta ya shiga gida sai ya karanta Falaki da Nasi, ya nemi tsari ga Allah sannan ya tura kyaure. Wa khairul mata'i dunya almar'a as-salihah. Fiyayyen amfanin duniya wanda mutum zai iya samu shine ya samu mata ta gari. Daga jumlan waɗannan siffofi ƙwara 110 da ayyuka ƙwara, daga jumlan siffofi da ayyuka ƙwara 110 da ake buƙata ga mace ta zaman ta gari, shi a cikin kaso na farko, matar da iza u'iyat shakrat, idan aka bata to takan godewa. Lokacin da mijinta ya bata abin da ya fi ƙarfi, to tana godewa mijinta. Wani daga cikin ɗayan sifofi 110. Wa iza muni'at radiyat, idan aka hana ta ba a bata ba kuma takan yarda, ba ta fushi. Wayannan sifofi ƙwara biyu suna daga cikin sifofi 110 waɗanda suke sifofi ne na mace ta gari. In an bata ta gode, in an hana ta ta yarda. Wa iza dakhalat ma'a zawjiha khala'at dir' al-haya. Daga wayannan sifofi su ne a lokacin da ta shiga har da mijinta, siffan mata ta gari takan ɗebe riga ta kunya, ba muzantatta bace, ba baƙauya bace, ba da'idiya bace, sakin jiki take ta da mijinta. Ba ta zuwa ta je gehen kusurwan ɗaki ta tattare wuri ɗaya. A'a, mai sakin jiki ce a gaban mijinta. Wannan daga cikin siffofin mace ta gari, ba baƙauya bace.
Wa iza ra'aha sarratuhu. Daga wayannan sifofi, mace ta gari ita ce wadda idan mijinta ya ganta sai ta faranta masa rai. Ransa yakan yi, ita kan faranta mai rai, ita ba ta zamowa karisa. Akwai matan da take zamowa karisa a rayuwanka, abin da ke ɓata ma rai ka ganta, saboda irin ta ƙware a wajen gallazawa da musgunawa, ƙwararra ce. Kana fita kafin ka dawo tana nazarin kana shigowa ya za ta ɓata ma rai. A'a, ita wannan idan mijinta ya ganta tana faranta, sai ta faranta masa rai. Wa idza ghaba anha hafizatuhu fi nafsiha wa malihi. Har yau mace ta gari ce wadda idan mijinta ya faku daga gare ta sai ta tsare mijinta a kanta, takan kare kanta da kuma dukiyar mijinta. Wayannan suna daga cikin sifofi ƙwara 110 waɗanda ake buƙatar mace ta cika ta samu tsaga kandi na zamawa mai mace ta gari. Wa iza anfaqat anfaqat bi ma'ruf. In za ta ciyar tana ciyarwa da nagarta, ba ta isirafi. Sannan take so ta ɗibi wani abu na abinci ko na dukiyar mijinta don wasu buƙatu, ba ta dafa abincin da sai an zubar a shara. Akwai maɓarna kusan rabin kilo kullum yana fiya banza. Daga abincinta na rana da dare sai ka samu rabin kilo ta ɓare shi a cikin ruwan wanke-wanke. A je a zubar a cikin kwata. Ka kalli shinkafa ka ta sha. To, wa'annan munanan halaye ne ga mace. Ta zama tana da iktisad a cikin dukiyar mijinta. Wa in amsakat amsakat bi ma'ruf. Daga sifofin mata ta gari ita ce wadda in ta riƙe, ma'ana bata bayar ba, to kuma tana riƙewa ne bi ma'rufin da nagarta, ba dan mugunta ba, ba dan rowa ba, a'a hali ne ya ba da ta riƙe. Wa iza qitat mimma tamliku li zawjiha lam tamun. Idan ta ba da abin da ta mallaka ga mijinta, ma'ana ta mallaki wani abu ko dukiya ne ko wani abu, sai ta ba mijinta wannan, ba ta gora masa. Rana ba ta zuwa za cewa ni na ma kaza ko ni na baka kaza da abin da ya kama da wannan. Siffar mace ta gari ita ce wadda idan ta mallaki wani abu sai ta ba da wannan abin ga mijinta, to ba ta gora ma mijinta ta ce wa mijinta ai wata ni ne ma kaza ko ni na baka kaza ko ba dan ne ba da baka samu kaza ba, da duk abin da ya kama da wannan. Wa iza aqradathu min mali ahliha, idan ta ranta mai wani abu daga dukiyan iyalanta wanda ba nata ba ne, na ƴan uwanta ne, amma ta ranta mai, lam ta'khudh riban, ba ta rikan ƙari, tana buƙatar iya abin da ta bashi. Allah wannan yana malai yana magana ne a nan lam ta'khudh riban, kasantuwan ba riba tsakanin miji da mata. Wannan wani magana ne mai zaman kansa. To daga sifofin mace ta gari, wa iza ghadabat aw ghadiba, wadda idan ta yi fushi koko idan mijinta yi fushi, taqul li zawjiha, tana cewa mijinta, yadi fi yadika, hannuna yana a cikin hannunka, la aktahil, bazan saka tozali ba, ma'ana bazan shafa kwalli ba, la aktahilu aini, bazan yi tozali ba idanuwana, bazan shafa kwalli ba. Afwan, la aktahilu aini bi ghamdin, bazan runtsa idanuwa ba, ma'ana bazan yi ma idanuwa tozali ko kwalli da bacci ba, hatta tarda anni, sai ka yarda da ni. Yanzu na fahimci na fusata ka, kana cikin fushi, to hannuwana a cikin hannuwanka, ba zan yi bacci ba sai ka huce daga fushin da kake yi. Mace irin wannan tana daga cikin siffan mata waɗanda suke na gargaro. Kuma waɗannan yana daga cikin sifofi 110 waɗanda ake buƙata mace ta cika ta zama mace ta gari. Wa iza asararta laha fi lam takshi zalika sirran iza ahadtuha. Idan yayi asiri da ita, faɗi wata magana ta sirri da ita, to ba ta bayyana ko ba ta fallasa wannan asiri. Daga kyawawan ɗabi'u na mace ta gari, ta zama tana riƙe asirin mijinta. Wada idan mijinta ya faɗa mata wata magana na asiri, kar ta zan kamar Aisha, wadda za a asiri ta to la. In mijinta ya asiri da ita, ta yi alƙawarin ba za ta fallasa wannan asirin ba, to ta riƙe wannan alƙawarin. Wannan yana daga cikin sifofin da ake buƙata wa mace ta zama mace ta gari. Wa iza ra'atka hazinan kashafat laka maka. Mace ta gari ce wadda idan kanka kana cikin ɓacin rai da damuwa, a ita ma ba koma take gefe ba ta kuje ita ma ta ɗau zafi. A'a, ƙoƙari take yi ta kuraye maka damuwanka da ɓacin ranka. Irin wannan hali na matan da masalan za ta ga mijinta cikin damuwa ko ɓacin rai, sai ta yi muhawalan kuraye masa damuwansa da ɓacin ransa. Tana cikin mata nagari kuma ta samu ɗaya daga cikin 110 da ake buƙata mace ta samu ta zama mace ta gari. Wa iza akaramtaha lam taqli anin nazar ilayk. Daga halaye na mace ta gari su ne idan kan mutunta ta, za ta dinga kallon ka, ba ta soke kanta, za ta dinga kallon ka irin kallo na ƙauna. Wa'annan daga sifofi na mace ta gari. Mace ta gari daga sifofin da ake sifofinta, wa laha zawjuha, idan mijinta ya ce mata inni uhibbuk, ni ina son ki, wannan kalmar la tazhab min qalbiha abada, har abada wannan maganan ba ta fita daga zuciyanta. Za ta mai da hankalinta ta zama cewa gaba ɗaya wannan kalmar ta rufe tunaninta. Wannan yana daga cikin alama na mace ta gari. Wa iza atabtaha biduni jurmin, daga sifofin mace ta gari, idan mijinta ya zarge ta ba da laifin da ta yi ba, na'am ba ta yi laifi ba, kuma sai ya mata faɗa, aw qasurat fi haqqiha, aw qasarta fi haqqiha, ko ka taƙaita a haƙƙinta, ma'ana ga wani haƙƙinta da ya kamata ka cika sai baka cika ba, kai wani abu wanda wannan abin ya taka haƙƙinta, biduni zambin, ba da ta yi wani laifi ba, bakat, sai ta yi kuka, wa namat, ta yi barci. Ba filin daga take sharewa ba, a'a. In mijinta ya zarge ta, ya mata faɗa ba da laifin da aikata ba, ko kuma shi ya taƙaita ga haƙƙinta, bai cika mata wani haƙƙi nata, to za ta yi kuka ne ta yi barci. Tamma kullu shay. Ita za ta yi kuka, in ta ƙare hawayenta kawai sai ta yi barcinta. Wani ce mace ta gari. Ba wata ke shata layi a kama bala'i har sai makwabta sun matsu ba. A'a. Ita mace, wa'annan daga, wannan yana daga cikin halaye na ne mace ta gari. Ba ya kama in tsage ba ce. Mai maka hisabi fi kulli sagiratin wa kabira. Duk ƙaramin abu da babba idan ka yi shi kama hisabi akan. Wannan ta'ifa na sifofi na ɗaya, kaso na ɗaya, ya ƙunshi sifofi ƙwara 17. Idan kuna tare da ni, za mu ji an samu sifofi ƙwara 17. Wa'innan sifofi ƙwara 17 suna daga cikin sifofi da ayyuka ƙwara 110 waɗanda ake buƙata wa mace in ta same su to ta zama mace ta gari. Ɗa'ifa na biyu, wannan matar ta zamo alwaluda, alwaduda, al'afifa, mai haifuwa, mai ƙauna mijinta, kuma al'afifa, mai kamun kai, ba ballagaza ba ce. Wannan sifofi a kaso na biyu, a cikin wannan kaso na biyu za mu iya samun sifofi ƙwara 18. To daga sifofi na mace ta gari, tana haihuwa, sannan tana da ƙauna, domin in zaman aure da shi ƙauna, to ɗakin aure yake koma jahannaman da ba a yi rayuwa a cikinta. Kamar yadda Allah ya saka soyayya da ƙauna da tausayi a rayuwar aure, inda duk rayuwar aure wannan to tashi wannan rayuwar aure tashi garari. To sifofi daga sifofi da ayyuka 110, ya zama macen nan tana da mai haihuwa ce, mai soyayya ce, mai kamo kai. Al'azizatu fi ahliha, sifan mace ta gari tana kasancewa mai daraja a gidansu, gun iyalanta mai daraja ce, ba walakantaka ba ce. Amma kuma azzalilatu ma'a ba'aliha, game da mijinta kaskantata ce, tana kaskantar da kanta ga mijinta. Ita ƴar babban gida ce, amma kuma ga mijinta ne tana kaskantar da kanta. Wannan sifi ne na mace ta gari. Al'azizatu fi ahliha, mai girma ce, mai tsada ce, mai daraja ce a cikin iyalanta a gidansu, amma azzalilatu ma'a ba'aliha, mai kaskantar da kai ce ko kaskantar ce a gaban mijinta. Ba ta gwada mai ɗagawa, ba ta gwada mai izza, ba ta gwada mai girman kai, ba ta mai tukiya da wadatansu ko mulkinsu da abin da ya kama da wannan. Mutabarrija ma'a zawjiha, daga sifofi na mace ta gari ita ce wadda take mutabarrija, ma'ana take mai bayyana jikinta ga mijinta, ba wadda ke rurrufe jikinta mijinta ba, ce a bayyana jikinta ga mijinta, amma alhaffana kuma mai tsare kanta ga wanda ba mijinta ba. Allati tasma'u qawlahu, daga sifofin gari waccan wadda take jin maganan mijinta, in ya man magana ta ji yadda, wato iya amruhu. Sannan sifa ne na mace ta gari ita tana da'a wa umurnin mijinta, in yi mata umurni tana karɓa. Addahoka wajhuha, fuskanta kullum tana cikin murmushi, ba mai ɗa mai huska ba kamar ana yaki. A'a, ita kullum fuskanta a sake take. Sakin fuska ga miji yana daga cikin ɗabi'u na mace ta gari. Alqalilu mahruha, sannan kuma sadaƙinta kaɗan ne, ba wadda aka tsawwala ma sadaki ba ne. Daga kyawawan halaye da kyawawan sifofi na mace ya zama sadaƙinta bai haura ba. Al'amiratu baitu zawjiha, ita tana rayar da gidan mijinta ne, ba tana taimakawa wajen rushe gidan ba. A'a, daga sifofi na mace ta gari shine ita tana rayar da ɗakin mijinta ne, rayar da ɗakin take yi, ba tana muhawalan ta ɓata komai ba ne. As-sa'imatu shahruha, tana azumtar watanta. To wannan mace gari tace macen da take azumtar watanta, lamai zama wata ne na Ramadan ko wata na ayyuka na azumman fadala tana yi. Al-musalliyatu khamsuha, kuma tana sallatan sallolinta biyar.
Waɗannan mace ne a yi azumtan watan azumin Ramadan da kiyaye salloli biyar suna daga siffofi na mace ta gari. Sannan fahiya kal ummir rahim. Ita wannan matar ta zamo kamar uwa mai tausayi. Kal ummir rahim ta'a'ifu ala kabirihim wa musagirihim. Ta zamo kamar uwa mai tausayi, tausasawa akan babba, tana jinƙai akan ƙarami. Yadda uwa take tausayawa ga ‘ya'yanta manya, ta kuma dinga jinƙai ga ‘ya'yanta ƙanƙani, haka take rayuwa da mijinta. Tana mu'amala da shi kamar ɗan da ta haifa a wajen tausayawa. Wa tuhibbu walada zawjiha, mata ta gari ita ce mai son ɗan mijinta, ba mai ƙiyayya da ɗan mijinta. Wanda take ga babu dalilin ya rayu a duniya, dole ma ya mutu dan ɗan kishi ya sani. Wani daga cikin munana halaye na mace wadda take a siffa na shaytaniya, za mu yi magana a kai insha Allah. Amma daga sifofi na mace gari ya ce wadda take son ƴaƴan mijinta. Ƴaƴan mijinta ba ta kallon su iyan kishiya, ba ta kallon su su ba ƴaƴanta ba ne, ba ta riƙe su abin gaba ba, waɗanda za ta dinga kitsa ma sharri, waɗanda take ganin dole su mutu, kai ba ma dalili su rayu. Dan ne ba ƴaƴanta ba ne. Wani daga cikin sifofi na mace ta gari. Wa in kanu min ghairiha, ko da ko na ƴaƴan kishiyanta ne. Jami'atu shaml. Mace ta gari ita ce mai haɗe gida ba mai tarwatsa gida ba. Wadda ita ba ta kawo ɓaraka, ba wadda ke kallon uwan miji a bikiyar gaba ba, ba mai kallon kiyoshinta abokanin yaƙi ba, ba mai faɗa da mijinta ba, ba mai gaba da iyan mijinta ba. Ita mata jami'atu shamli ce, ita tana haɗe jama'a ne, ba ta kawo ɓaraka a gida, tana kawo haɗuwan kai a gida. Wani daga cikin sifofi 110 waɗanda ake buƙata wa mace ta zama mai mace ta gari. A cikin wannan kaso na biyu, mun ambata sifofi 18 idan ba ku manta ba. A baya mun ambata 17. To, waɗannan sifofi su ne hijaban da mace da ke ƙoro ta shiga sahun mata na gari, to dole ta aikata waɗannan ayyuka kuma ta siffantu da abin siffantuwa daga waɗannan maganganun da muka faɗa. Fa'ifa na uku na waɗannan ayyuka da siffofi ƙwara 110 da ake buƙata mace ta yi ta zama ta gari, ta zama iratun mi'iratun. Mace ta zama mai ƙanshi a jikinta, ba ƙazama ba, ballagaza mai wari. Mi'iratun wadda take ita tamkan ruwan sama take, a'a ita ƴar albarka ce, ƴar tana da biɗa ce ba ƴar roshe biɗa ba ce. Shi ne ma da yake cewa aqiratun mi'iratun, ta zama mai ƙanshi ba ta da wari, sannan mi'ira tamkan ruwan sama take. Amiqatun mazuqa, wadda ɗanɗananta yana da daɗi. Nazifatun siyabuha, tufafin ta ɗarkaka ne ba ƙazama ba ce, wadda ba ta ƙawa sai in za ta biki ko za ta je aiki. In kaga ta taɓa ado ɗayan biyu, ko dai biki za ta ko wajen aiki za ta, amma a gida ba ta ba ƙawa. To mace ta gari ita ce wadda ita a tufafin ta ɗarkaka ne, murattabun baituha, kuma ɗakin ta a tsare yake, ba a hargitsa ɗakin ta yake. Wa'annan sifofi ne na mata ta gari. Wannan ga ayyuka na mace ta gari, ɗakin ta a tsare, ko da Irin kayayyaki na gadara, la da abin da gare ta ta kankanta shi, ta tsara shi, ta daidaita shi. Shikenan. Kowa yana tafiya a iya gwargwadonsa ne, ba mu iya wuce gudunsa. Amma wata ko dobai ka kawo a ɗakin da za ta tarwatsa shi ne, kuma ɗakin ba zai yi kyau ba. Ko da dobai za ka kawo mata, ba ta iya gyara ɗaki, ba ta da kintsi, ba ta da tsari. Sannan lazizun ta'amu, daga sifofi na ayyuka wa'inda ake buƙata wa mace ta zama ta gari, ya zama ta iya girki. Kar ya zama baka iya bambanta ne yadda aka yi da nama da wadda ba a yi da nama ba, bal ma ya zama yadda wadda ka kawo ta yi kyau, ka kawo ɗan naman abin yalla bai ciwa da dai abun da ya kama da wannan irin rashin kintsi da rashin nizami na iya abinci. To rashin iya abinci illa ne, za mu ambace shi a cikin wa'ancan mugayen halaye. Amma daga sifofi da ake buƙata ko ayyukan da mu za su sifantu da shi, ta shiga layin mata na gari, ta zama cewa ta iya ɗori, ta iya girki, girkin ta mai kyau ne. Sannan hasanatun akhlaquha, ɗabi'un ta kyawawa na, ta zama tana da kyawawan ɗabi'u. Haninatun ala awliha, daga sifofin mace ta gari ta zama mai tausayi akan ƴaƴanta, mai son ƴaƴanta, ba mai ƙiyayya da ɗiyanta ba. Ko ta kamar ƙarya take, ita ce dukan ƴaƴa, ita ce tsine ma ƴaƴa da abin da ya kama da wannan. Shi ko irin usulubi na macen uwa ta dinga tsine ma ƴaƴa yana da haɗari, domin daga addu'o'in da Allah yake ansa su ne akwai addu'o'in da uwa take yi ga ɗa. Misali, akwai wani kisa na wani babban malami wanda ake kira Zamakhshari. Zamakhshari babban malami ne da ya rubuta tafsir na Kashaf, yana kuma cikin maluma na Mu'tazila, kuma yana cikin maluman da suka yi rawan a zo a gani a duniyan tafsiri. Domin tafsirin Kashaf ba wani malami wanda bai mai takadiri akan cewa marubucinsa ya yi rawar gani. Amma wannan Zamakhshari kafa guda gare sa. Wata rana ya je wani gari, ɗalibansa suka tarbe shi. Bayan da ya sauka, malam ya ɗauki wani ɓangare na hutawa. Daga tambayoyin da suka masa, su tambayi Zamakhshari illan da ya katse mai kafa ne yasa, wani sabab ne ya kawo kafa shi ya cire. Sai malam ya ce musu addu'ar mahaifiyata ce. Kowa ya buɗe ido. Malam ya ce addu'ar mahaifiyata ce. Ya aka yi haka? Ina yaro ne, ina wasa da tsuntsu. Ya samu tsuntsu aka ce irin yaro ya samu tsuntsu ya ɗame mai kafa. Sai samu tsuntsu a tira ya tsuntsun, in ya turro ya ɗan ja ya ci abi. Da ya tira ya tsuntsun da wannan zaren, sai tsuntsu ya zo kan bishiya ya makale. Shi ya ga ya shi ko yana sai ya wasa da shi. Ya tasgo ki tafi waye, sai ya tasgo wannan zaren da ƙarfi, sai kafar tsuntsun ta katse. Tausayi irin na dabbobi da ke ga musulmi, ran mahaifiyar shi ɓaci, ta ji bata ji daɗin yadda ya katse kafan wannan tsuntsun ba. Sai ta ce mishi malaka ka Allah furajilak, me yasa kai haka? Allah ya katse kafanka. Ce wallahi haka aka yi. Sai da sadi ya zo mai ya faɗo kan doki aka katse kafan. Yayi mata laifi? Yalla da ta faɗa cewa dan tana son kafan ya katse, ranta ne ya ɓace, ta ga ya katse kafan tsuntsu, yana wasa da tsuntsu ya katse mai kafa, tausayi ya sa ranta ya ɓace, ta ce masa me yasa kai haka? Allah ya katse kafanka. Wallahi sai da aka sai da kafan shi ta katse. To akwai wata mata kamar karya faɗa, za ta dinga tsine ma iya da dukan iya. Wannan ba halayen mace ta gari ba ce. Ta mace ta gari tana son ƴaƴanta, tana tausayin ƴaƴanta.
Daga sifofi na mace ta gari shine ita wannan mata ta gari da'i'atu li zawjiha, mai da'a ce ga mijinta, tana ma mijinta biyayya, ba wadda ke ganin cewa ta fi ƙarfin sa bace. La tatadakhal bi shu'uni zawjiha al-khas, duk wani sha'ani na mijinta na keɓe da bai shafi ba ta shiga, ba ita tsalan nan bace wadda komi da ruwanta. A'a, ita ƴar salaman salaman ce. Wa'innan sifofi suna daga sifofi na mace ta gari, ko kuma abin da ake buƙata wa mace ta samu ta shiga daga cikin jerin mata na gargaru. Sannan na'am, a cikin wannan kaso na uku mun samu kamar sifofi ƙwara 10 waɗanda matan da ke son ta yi suluk na zamowa mace ta gari, to ga aikin da ke gabanta, dole ta siffantu da waɗannan sifofi, ta ci gaba da aikata irin waɗannan ayyuka. A kaso na huɗu, mace ta gari tana da mafi sharrin halayen mazaje. Akwai wasu halaye waɗanda ga namiji sharri ne, ba a son namiji da waɗannan halaye. Shi gare shi aibi ne, amma gare ta, amma ga mace abu ne mai kyau, ana buƙatar su ga mace, amma ga namiji waɗannan halaye aibi ne. To ya zama ta siffantu da waɗansu shiraru hisalin rijal, mafi sharrin halaye na maza, to a ce ita tana da waɗannan halayen, ana buƙatar haka. Daga waɗannan sharrin halaye na maza, abin nufi ga namiji aibi ne, amma ana buƙatar wannan siffa ga mace. Na ɗaya, azzahu, ta zama mai girman kai, tana da ji da kanta, ba banzan gari ba, ba ballagaza ba, tana ji da kanta. Wajibin a same ta tana da tsoro, ba wadda take kawai namiji ba, ba ta tsoron komi, wadda mayaƙiya ce. A'a, a same tana da tsoro, tana da girman kai, tana da tsoro. Idan mace tana da tsoro, tana da girman kai, lam tamakkin min nafsiha, ba ta ba da kanta. Wa idza kana bakhila hafizat malahu, na afwan, wal bukhl. Sifa na uku daga sifofi abin zargi ga namiji, amma ana son su ga mace, ta zama marowaciya. Wa'anda hakan zai sa ta tsare dukiyar mijinta. Idan matsoraciya ce, tana da tsoro, wanda shi ga namiji aibi ne, to fariqat min kulli shay'in yu'ridu laha, duk abin da ya gitta mata tana tsoron sa. To da haka sharru hisali rijal, mafi sharrin halayen maza shine girman kai da tsoro da ruwa, amma kuma suna daga kyawawa halaye ga mace girman kai, ta zama mai girman kai, ta zama matsoraciya, marowaciya. Wayannan daga sifofin da ake buƙatar mace ta siffantu da su ta iya zama mace ta gari, wa'inda muna iya gani kamar sifofi ne ƙwara uku. Daga cikin sifofi waɗanda ake buƙata mace ta samu ta zama cikakka, ta zama mala'ika, ta zama wadda ta haɗa kyawawan halaye, ana ya kira ta mar'a as-saliha, mace ta gari. Shine la taj'alu daraha ahla bidukhul nas, kada ta saka gidanta wanda yake cancantan shigan kowa alaiha akanta, ma'ana gar ta buɗe kofanta ya zan kowa shigan ta wajenta. Daga kyawawan halaye na mata ko mace ta gari ce da ba ta ne da gidanta ya zama kowa na iya shiga a kanta. Sannan wala tu'nisu jaran, ba ta ɗiban kewa da makwabci, ba ta sabo da shi. Wala ta'miluhu ala ma la yaqdiru alayhi, mace ce wadda ba ta ɗora wa mijinta abin da bai da iko a kansa. Duk abin da za ta ɗora mai ta san yana iyawa ne, ba za ta dora mai, ta jibga mai abin da ta san wannan abin ya fi ƙarfinsa ba. Fa iza dakhala zawjuha talaqathu. Daga sifofin mace ta gari ita ce da in mijinta ya shiga akan ta ya zo wajenta sai ta tarbe shi, tana mai marhaban. Wa iza kharaja, daga sifofin mace ta gari ce da in mijinta zai fita shayya'atuhu, sai ta raka shi. Wa iza ra'atuhu mahmuman zalat hammahu bi husni kalamiha. In ta gan shi da ran shi ɓace sai ta gusan mai damuwarsa da kyakkyawan magana. Wannan daga cikin siffofin mata ta gari. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi ummalan wa hadhihi min ummalihi. Lalle Allah yana da ma'aikata, to irin wannan mata tana daga ma'aikata Allah. Laha nisfu ajr shahid, tana da rabin ladan shahidi wanda ya shahada akan hanyar Allah. Mace irin wannan tana da rabin ladan. Ya zo a ruwaya na al-mukhalifun a Kanzul Ummal, a cikin Kanzul Ummal, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce ya manzan Allah, annali imra'atun, lalle ina da wata mata, iza dakhaltu alaiha qalat li marhaban bi sayyidi. Ita wannan matan idan na shiga akanta sai ta ce mini lale da shugabana, lale da mai gidana, wa sayyidu ahli baiti, marhaban da shugaban mai gidana, haka take ce. Wa idza ra'atni hazinan, in ta ganni ina cikin ɓacin rai, qalat sai ta ce ma yuhzinuka ad-dunya, menene yake bata maka rai? Duniya ke bata ma rai ne? Wa qad kufita amr al-akhirah, an isan maka fada a lahira, me ya damu ka akan duniya? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Da wannan mutum ya faɗa wa manzon Allah irin waɗannan halayen matarsa, sai ce akhbirha annaha amilatun min ummalillah, ba ta labari ita wannan matar taka ita wata ma'aikaciya ce daga ma'aikata na Allah, walaha nisfu ajril mujahid, tana da rabin ladan wanda ke jihadi akan hanyar Allah. Wayannan yana daga sifofi na mata ta gari, wadda in mace ta samu ko ta siffantu ko ta aikata irin wayannan sifofi, to ana itibarin wannan mata ta shiga layin mata waɗanda ake ce ma mata na gari. Da haka duk mace da ke son ta yi suluku, ta yi tarbiyyar kasancewa ko don ta zamo a jerin mata na gargaru, to wannan suna daga cikin ayyuka da siffofin da ake buƙata ga mace ta gari. Daga wayannan sifofi da ayyuka waɗanda ake buƙata ga mace ta gari, ana buƙata ga mace ta zama fala tatakallamu almar'a inda ghairi zawjiha, dan kada mace magana ga gun wanda ba mijinta ba, wa ghairi zi muharramin, da wanda ba muharraminta ba, mahama aksar min khams kalimat, kada ta yi kalmomi da suka fi kalma biyar, kada ta yi kalmomi sama ga kalma biyar, mimma la budda laha minhu, wanda babu makawa, an kai wani gaban da dole sai ta yi ɗumi, ba mijinta ba, ba muharraminta ba, to kada maganan ya wuce magana ko kalmomi ne ƙwara biyar, kada su wuce ƙwara biyar. Mun ji wannan? Kar ta wuce sama ga kalma ƙwara biyar. Yace wannan hani ne an ya kuna bi kaifiya mahjiya, kada maganan ya zama da kaifiya da me ke motsa shawa, ka tarqiqil qawli, kamar yin tarqiqi ga magananta.
Wanda ke motsar shawan wanda take magana da shi. Wa talinul kalam, wata sauƙaƙa zance. Wa tahsinus sauti, da gyara sautin ta yi kyau lokacin take magana da wani. Sama ta yi haka kuma ta yi magana sama kalmomi ƙwara biyar. La. Wannan ya fita daga simfin mace ta gari. Kama la yanbaghi an takashifa baina yaday yahudiyya wan nasraniyya. Kamar yadda bai kamata ga mace mumina ta kuraye jikinta a gaban mace ‘yar uwarta ba Yahuda ko mace ‘yar uwarta Kirista. A shari'a Islamiyya haramun ne mace ita wadda ba musulma ba kaman Kirista ko ba Yahudiya ta mata kitso. Haramun. Dole mace wadda take musulma idan za ta yi kitso, mace musulma ɗaya ke iya mata kitso, don darajanta da tsadanta da wani illa da za a faɗa a nan wanda ya hana mace ta gari ta buɗe wani ɓangaren jiki ga mace uwarta amma Yahudiya ko Kirista. Fa innahunna yasifna zalika li azwajihinna. Wannan hukuncin ya zo ne saboda su irin matan Yahudawa ko mata na Kiristoci suna siffanta siffofin wannan mata musulmi ga mazajensu. Haka a addini da wani aya da ya zo a suratul Nur, wadda ba ina iya tunawa da daɗewa ko wani abu da ya taɓa faruwa inda wani malami aka mai tambaya akan har mace musulma tana iya zuwa a gun wadda ba musulma ba kaman Kirista ko bai wuce ta mata kitso, ya ce ja'iz. Professor ne sosai. Can wani malami daga zauren sai rubuto mai wasiƙa ya ce ba halas ba ne. Ya burge sosan gaske. Ina ƙarami a lokacin amma ban manta wannan waƙe hadisa ne. A Arima Radio Sokoto. Kuma wannan professor yayi tanazil akan wannan fatawan da yayi. Yake cewa an tambaye ni cewa har mace musulma na iya zuwa inda Kirista ta mata kitso, na ansa da eh, amma wane ya izo min sako cewa ba a yi haram ne, haka ne kuma. Bai yi girman kai ba, yayi tanazul ga wannan domin akwai nassi musamman akan wannan a suratul Nur. To daga sifofin mace ta gari shine ba ta kuraye ɓangaren jikinta ga matan da ba musulma ba. Walaysa lahunna min surrati tariq, min surrati tariq. Sannan ba na mace ba ne tafiya tsakiyar hanya, a mace na tafiya gefen hanya, ba ta hawa tsakiyar hanya. Mace gari ce mai tafiya a gefen hanya, ba wadda take tafiya akan hanya ba. Walakin janibahu, mace na tafiya ne a gefufuka kwara biyu na hanya. Wa'annan suna daga cikin sifofin mai almar'a as-salih, mace ta gari. Wala tahilu li imra'atin tu'minu billah wal yawmil akhir, bai halasta ga macen ta yi imani da Allah da inin ƙarshe an tusafira, ta yi balaguro, ta yi tafiya masiratar yawm wal laila, tafiyan ini da dare, laysa ma'aha khurma, ba ta da muharrami. Saboda daga sifofin mace na gari ko daga ayyuka na mata ta gari, su ne ba ta yin balaguran ini da dare ba ta da muharrami ba. Wala yaqudna ma'a rijal fil khala, ba ta zauna keɓe da mazaje. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa wallazi nafsi bi yadihi ma khala rajulun bi imra'atin illa dakhala ash-shaytan. Na rantse da wanda raina ke a hannunsa, wani namiji bai keɓanta da wata mace ba face shi ɗan zai shiga. Wannan a cikin ruwaya na al-Mukhalifun a Kanzul Ummal, juz'i na 5, shafin takarda na 322, hadisi mai namba 13035. Daga ayyuka ko sifofi waɗanda ake buƙata wa mace ta cika ta zama a cikin mata na gari shine wala tajlis al-mar'a bayna yaday al-khasi makshufat ar-ra's. Kada mace ta zauna a gaban daddakake. Da sarakuna suna kama irin wasu bayu sai a daddake wannan bawan, irin yadda ake wa ɗan taure ko rago, a daddake ta ya zama bai iya tashi, bai iya amfani, bai iya barbara. To nan su she haka suke yi makato, sai su jefa cikin gida ita ma mata daka. To irin wannan daga ayyukan da ake buƙata wa mace ta gari, ba ta kuraye kanta a gaban irin wannan ne. Wala yajuzu lil mar'a an tuhaddisa al mar'a, kuma bai halasta ga mace ta yi wa wata mace magana ko ta labarta mata bi mata bi zawjiha, abin da kike keɓanta da shi da mijinta, ta ba ta labarin halayen saduwansu da abin da ya kama da wannan. Duk waɗannan halaye ne waɗanda matar ke son ta yi su da zama mala'ika, ta zama mace ta gari, dole kiyaye waɗannan ayyuka ne. Wala tanzuru ila auratiha, har yau ba ta kallon al'auranta ita kanta. Wannan tana ga cikin dai sifofin da ake batawa mace ta cika ta zama daga jerin mace ta gari. Walaysa ala nisa iyadatul marid, ba wajibi ne akan mata ba zuwa ganin mara lahiya, ba wajibin su ba ne, ba dole su ba ne. Wala tibai jinaza, ba dole mata ba ne bin jinaza, ba haramun ba ne an hana, la la la, amma ba dole su ba ne, wani abu ne bai kamata su tsananta ko su tsawaita ko su yawaita yin su ba. Wala har wala baina Safa wal Marwa, ko sassaka tsakanin Safa da Marwa. Wala istilam al hajar, ko sumbuntan Hajar al Aswad wajen aikin haji, ba dole mace ba ne ita wafin ita. Wala al halq, ka in ta yi aski ba dole ta ba ne sai ta in ta yi haji, wala halqun ba dole ta ba ne sai ta yi aski. Wala tawalli al qada, haka ba matan da ke zama alƙali ba ta alƙali. Wala tatawalla tazwij nafsiha, ba ta jikintan aurar da kanta. Wala talbisul khulal zata saut, ba ta sa kawa mai kuka ko wani warwaro wanda ke motsi in tana tafiya. Duk waɗannan ababuwa ayyukan da mace gari ake buƙatar ke musu ta kaurace musu suna daga cikin kuma jerin ayyuka da sifofi ƙara 110 da ake buƙatar mace ta cika ta zama gari. Wala yajuzu lil mar'a rukubi sarj, haka bai halasta ga rasta hau sirji. Menene yasa shari'a hana mace hawan sirdi? Sirdi yana tada girma ɗin mace. Halittar mace na matan cikanta idan ta hau sirdi, sai take tafi wannan dabba ke tafiya, ko doki ne ko raƙumi ko abin da ya kama da wannan, idan gabanta yana gugan wannan sirdi a halittan da Allah ya yi wa mace yakan tada mata shawa. Saboda hangen mafsada inda haka zai kawowa, sai addini ya ce mace ba ta hawan sirdi illa min daduratin, sai dan wata dadura, aw fi safarin, ko a cikin wata tafiya, li'anna hamlul furuj ala suruj yahijuhunna lil fujur, domin ɗaukan farji a bisa sirdi yana motsa da su zuwa ga fajirci, yana sa war mace shawanta ya motsa, kamar sirdi yana motsa da shawanta ne. Saboda haka halaye ne na ko da ayyukan da aka buƙata mace ƙaurace ma kai ga shi in ta yi suluki ta kai labari, ƙaurace ma hawan sirdi. Sannan wala tanzalu khal ghurfa, Kar ku sauke mace a shubuha ita kaɗai kanta. Kar ku bata shubuha ta kanta ita ɗai, a haɗa ta da wani ko wata matsala, a haɗin yaro ko wata, amma ta a ke ne shubuha ita kaɗai kan. Wa'annan na daga sifofi ƙwara 18 kuma waɗanda ake buƙata ga koko duk wata macen da ke son ta yi suluki, ta zama mala'ika, ta zama daga cikin mata na gari, to wannan matan tana da buƙatan irin waɗannan halaye waɗanda za su sa ta cikin layin mata na gari, kuma ayyuka ne wurjanjan waɗanda da ayyuka ne da sifofi da ba su kasa ma ƙwara 110 ba. Daga cikinsu akwai haƙoƙin miji akan mata, suna daga cikin sifofi da ayyuka na mata ta gari. Kasancewar miji yana da haimana akan rayu akan mace, Allah ya bashi qimuma saboda wasu dalilai kuma ya samu tawazin a cikin rayuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ba namiji gabata akan mace, yana da fifiko da ɗaukaka a kanta ta ɓangaren ƙarfi da hankali da wajen kare in an kawo da iko na jure matsanani tale da tale da ce ba ta ɗaukan wahala, ba ta ɗauka. Saboda haka ba za ta iya kutsawa yaƙoƙi da abin da ya kama da wannan ba. Sai Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da ita, yabba namiji ta kalifin yayi noma ya kawo mata, in yaƙi ya zo ya kare karamanta da duk abin da ya kama da wannan. A wannan kasantuwan aiki da aka lodawa namiji akan mace, sai zan yana da fifiko a kanta a wajen zamantakewa, wanda irin wannan fifikon shine waɗannan cibayayyun banzayen ke ganin ba haƙƙi, an taka haƙƙin mace, bal ma kai yanzu sun zo su kwato ma mace haƙƙinta. Ya kamata zan irin namiji, ita ce ma'aikaciya, ita ce mai tura komai ma ita ce. Suna ganin wannan shine mai yancin mace. Ina fata fahimci? Wala Allah in nun ka zo mas'alan hijabi zan farke laya akan wannan da inayan Allah subhanahu wata'ala. Wannan daman da Allah subhanahu wata'ala ya ba mace, ya ba namiji akan mace, Allah subhanahu wata'ala ya ba ta wannan dama ne domin a samu balancing a cikin rayuwa. Ita ta tsare wannan, ta kula da gida, ta kula da yara, shi ko shine gona, shine kasuwa. Duk wani nauyi na rayuwa ya tattara a kansa. La samaha Allah in yaƙi ya gauce, ba a ɗora mata yaƙi ba, nata ne ta samu waje ta laɓe, shi ko damansa ne ya kare ta. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara rayuwarmu. Da yake annabi lokaci yayi, a nan zan dakata. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. In qawli tadhkira faman sha'a fahzala rabbi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد أحباب رسول الله، في أمان الله.